Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar. Ta kama mijinta yana fasikanci da 'yarsu. Dubun wani mutum a jihar Katsina ta cika bayan da matarsa ta damƙe shi dumu-dumu yana aikata fasikanci da 'yarsa mai shekaru 14 a duniya. Wata Mariya Inusa mai shekaru 35 a duniya, wadda mazauniyar ƙauyen Rafin Kaɗi ce a ƙaramar hukumar Rimi da ke jihar Katsina, ta shigar da ƙarar mijinta Inusa Aliyu wajen 'yan sanda da laifin aikata fasikanci da 'yarsa mai shekaru 14. Mariya ta tabbatar da wannan ta'asa da mijinta yake aikatawa bayan da ta kama shi dumu-dumu a cikin laifin, inda ta garzaya wajen 'yan sanda. Ta bayyana wa 'yan sanda cewa dama ta jima tana zargin wannan abu, amma ga shi yau ta gani da idonta da dubu ta cika, kuma dama an ce gani ya kori ji, domin ya tabbatar mata da zargin da ta jima tana yi. Mariya ta ƙara samun tabbaci daga wajen 'yar tasu bayan da ta tsitsiye ta akan sai ta faɗa mata gaskiyar lamarin, inda ita kuma ba ta ɓoye mata komai ba. Kakakin 'yan sandan jihar Katsina DSP Gambo Isa ya tabbatar da cewa Inusa yana nan a hannunsu domin ci gaba da bincike kafin su tura shi gaban alƙali. Inusa ya amsa laifin da ake tuhumarsa da shi, kuma ya ce wani ɗan duba ne ya bashi wani laƙani, kuma idan bai aikata fasikanci da 'yarshi ba to kuwa laƙanin zai karye. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu.